Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Akwai abin da ake kira open letter, shine irin letter da ka zana ka ba wani, amma wannan mai shin baka ka je kusa da shi, don shi da ka zana wannan letter nan shi ka bayyana da mutane. Ana iya zana open letter saboda duk duniya kowa ya san matsayinka. Kana ka zana open letter saboda ka zo ka tozarta wani, kana ka zana open letter saboda ka convince wani ko mutanen ka ko mutanen wancan ɓangaren. To amma yanzu abin da ke nan ne, Gwarzo ya je ya zana letter, ya zana ma Putin letter, open letter ne. To amma abin da ke cikin wannan letter nan, kana kasan kamar zagi ne sosai ya zagi Putin. Kuma har New York Times ma sun ce kamar wannan letter ba ya zana ne saboda ya address Putin ba, a'a, ya zana ne saboda ya nuna mutanen kasan shi, mutanen garin shi da wanda suke supporting shi, wato yan European Union, cewa kamar har yanzu shi ke nasara a cikin yaƙin nan. Mun shiga cikin letter nan yanzu. Sannan kuma Putin kuma ya zauna da wasu shugabannin manya-manyan gidajen jaridun duk duniya, duka sun zo sun zauna da Putin. Dalilin da yasa wannan ba zallan 'yan jarida ba ne, a'a, wannan shugabannin 'yan jaridan nan ne, saboda shi Putin ya mai da hankali wurin ba da jawaban shi, don shi mun duba wannan kuma. Sannan kuma Putin ya je ya siya daga SPF, St. Petersburg Economic International Forum na ya yi magana, sannan kuma ya amsa tambayoyi. Sannan kuma an kai ma Iran hari, kuma 'yan Iran sun rama. Na turo muku bidiyon nan cikin WhatsApp group nan. Za mu shiga cikin stories nan yanzu. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi, muna roƙon ka da ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura, ku ba sauran yan uwayen ku saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Faris a bar shi, sunan wannan shafi Hausa News Network. Mu shiga cikin story nan ma, mu soma da open letter da Gwarzo ya zana ya bayyana ma duniya abin da yake nufi kan batun yaƙin da ke faruwa tsakanin shi da Putin ga, amma ya address shugaban ƙasar Russia ne Putin. A cikin wannan saƙon nan, Gwarzo ya soma da cewa kamar wannan sako ina son ya je zuwa ga har Putin. Tun da ka hau kan mulki 25 years kenan, wato shekara 25 kenan. Shi mutanen Ukraine suna da yadda da yakini da soyayya da suke da shi suke baka, amma yanzu ya wannan narrative nan ya sake. Yanzu mutanen Ukraine abin da suke dogaro a kai shine missiles mu da drones mu da yadda muke da ƙoƙari. Hatta shekaran jiya ga da aka buɗe PF ga, drone mu yayi tafiya kamar 1000 kilometers ya shigo cikin St. Petersburg ya zo ya barna. Ka san muna da wanda ya fi wannan. Shekara 15 kenan da ka hau mulki, inda ko wani abin da ya kamata ya sake, da ya kamata ce kamar alakar mu yayi ƙarfi. To amma yanzu ka zo ka lalata alakar tsakanin Ukraine da 'yan Russia. Da muna maganan kasuwanci ne, yanzu mun koma muna maganan losses da strikes. Gwarzo ya ci gaba da cewa kamar rabin lokacin ka duka ka doki kana yaki da 'yan Ukraine ne. Ko me da ka faɗi kan wanga explanation ga, duk duniya duka ko da tarihi ya tuna da wannan yaki kamar kai ka suma yaƙin ga, kuma da yaƙin da bai kamata suma ba, amma da son zuciyanka da son ra'ayinka suma yaƙin ga. Ba ruwanmu da magana da aka cewa kamar mun ban da yaren Ukraine, ba ruwanmu da abin da aka ce kamar muna son mu join NATO, kai ka soma yaƙin ga. Gwarzo ya ci gaba da cewa kamar a lokaci lokaci muna samun labarin cewa kamar kai babu ruwanka, kana son yaƙin ga da ke faruwan ga. To amma lokacin da muka kama maka hari daga Vladai, ranka ya bata, da muka kuma kama maka hari daga Moscow Red Square, kuma ranka ya bata. Kaga kamar yanzu dai yaƙin na da zafi ko yanzu mun nuna maka, yanzu 'yan Russia sun fara yin fushi da kai. Yanzu 'yan Russia sun fara ganin cewa kamar drones mu na da amfani, sun fara ganin cewa kamar missiles mu na da amfani, sun fara jin tsoron kayan yaki mu, sun fara jin tsoron abin da mai mu musu. Da'iman babu gasoline cikin ƙasar Russia, da'iman ana kara kuɗin komi a cikin ƙasar Russia. Haka mun samu labarin cewa kamar kana son ma ka yi sabon mobilization saboda sojojinka sun kare, mun karar da sojojinka. Na ce huwa. Gwarzo ya ci gaba da cewa kamar jiya na samu rahoton abin da ke faruwa a filin yaki. Kowane wata duka sojojinka kamar 30,000 in ba rauni ba mutuwa ne. Kai dai ka saya kan girman kanka, saboda babu sojan da ko ba mu armyn duniyan ga da zai iya maintain wanga for a very long time. Sannan ina son ka sani, ba wai kamar na damu da sojojinka da suke mutuwa ba ne, a'a, amma na damu da namu da suke mutuwan nan, saboda idan ka duba a kowane sojan mu guda da zai mutu duka, sojojin Russia guda guda shida na mutuwa. Amma duk da wannan muna son duk duniya kowa ya san cewa kamar mu 'yan Ukraine ba muna son yaki ba ne, saboda rashin yaki ya fi. Mu duka mun san kamar kai ka san kamar mistake kai daga ka muna hari, saboda wanda suka baka ma shawara ga ka muna harin nan sun gano cewa kamar sun yi mistake, saboda da mu duka muna kallon cewa kamar da Ukraine ya rushe, amma Ukraine bai rushe ba. Amma muna son ka sani akwai hanyar fita cikin yaƙin ga. Kada ka ji kunyan dokan wanga opportunity ga, ka nemi hanya ka fita cikin yaƙin ga, saboda shekara 5 kenan muna cikin wannan, muna kai kawo a duk duniya duka. Mun manage, mun bar duk duniya duka kowa ya sane ka. A lokacin da muke samun taimako wurin duk duniya duka, kai kana samun sanctions ne. Gwarzo ya ci gaba da cewa kamar wo mun kawo maka yaƙin nan cikin garin Russia, mun shigo da shi cikin.
Cikin biranenka. Wai Allah da 'yan North Korea, inda ba don North Korea suka taimake ka ba, kai ne farkon shugaban kasan Russia da ka tozarta Russia. Shi ka je ka nemi taimako wurin North Korea, kuma yau taimakonka da kake samu duka wurin 'yan China ne. Inda ba don China ba, da mun gama da kai. Na ce kuma yanzu gashi fatigue ya shiga cikin yaƙin nan, ka wahala da yaƙin ga, yanzu ka gaji da yaƙin nan, kai da kanka ma gashi nan ka sufa, tafiya ma na maka wuya. Sannan kwanakin gama mun samu report da ke nuna cewa kamar yanzu haka kana son ka mai da hankalinka duka kan ballistic missile ya achieve maka abin da sauran kayan yaƙin ka duka bai iya ya achieve maka ba. Sannan kuma yanzu kana son ka ja Belarus ka sa su cikin yaƙin ga. Belarus, kai da kanka ma ba kai komai balle Belarus. A cikin report da mun samu labarin cewa kamar kana son ka ci gaba da yaƙin nan zuwa 2027 zuwa 2028. Duk da dai cewa kamar mun san kamar zabi ya saura gare ka, amma da yaƙin ya isa. Dalilin da ya sa muke propose kenan, ka zo mu zauna mu kawo ƙarshen yaƙin nan, amma da security guarantees. Bai kamata a ce kamar yaƙin an kawo ƙarshen shi ba kuma gobe da soma ba. A an aka ka ƙarshen shi, an ka ƙarshen shi kenan. Kuma da ni da kai duka mun san kamar saboda yaƙin Iran ga America hankalin su na wurin, kuma kafin hankalin su ya dawo cikin Europe ya juma. Da shi muna propose direct meeting tsakanin ni da kai, mu zauna mu ka ƙarshen wannan yaki. Kuma na san ka zo ka ce kamar in dai ina son zauna da kai in zo Moscow, amma bayan 26 years da kai kan mulki, ni dan Ukraine ne, ba abin da dan zo nemi Russia. Sannan kuma kai dan Russia ne, ba abin da zaka zo ka nemi Ukraine. Alakan mu ya gunje kenan. Amma kai ka zabi Switzerland, kai ka zabi Turkey, kai ka zabi wasu ƙasashen Larabawa, saboda suna da tarihi wurin kawo ƙarshen yaki. Shugabannin su sun yi ever ready su shiga tsakanin mu su ka ƙarshen wannan yaki tsakanin ni da kai. Sannan kuma lokacin yarjejeniyar ne ya kamata mu kawo full ceasefire, babu wanda zai kai wuta. Sannan kuma mun bar America shi ya zo ya mediate wannan, saboda wanda ya kai wuta America su strike, kamar dai wani big brother. Hey, Zelensky. Sannan kuma prisoners mu da ke hannunka duka ka ba mu, sannan naka da ke hannun mu duka kuma mun baka. Saboda shi ya kamata mu yi tunanin 'yan Russia da 'yan Ukraine bayan ni da kai, bayan mun wuce, ya kamata mu yi tunanin su. Don shi yau ya kamata mu zauna mu yarjejeniya mu kawo ƙarshen wannan yaki da haukan ga duke faruwan ga duka. Amma idan ka kiya, mu 'yan Ukraine mun ci gaba da yaki saboda mu sare kanmu. Amma kai ka san abin da iske ka, Russia dai ya dawwama, amma kai karan kanka ka san abin da iske ka. Ba ni da muka koyi ba, mu 'yan Ukraine ke threaten ka ba, sannan ni ba ni Zelensky ke threaten ka ba. Amma kai ka san kamar a tarihin Russia, idan 'yan Russia suka gaji, change na zuwa, an sauke ka. Saboda shi ka ɗau harama ka doki wannan chance ga da muka baka ka ƙarshen wannan yaki. Idan ka kiya kuma, wannan ya rage naka. Amma lokacin ga mu mun gaji da yaki, ya kamata ka ƙarshen wannan yaki, saboda mutane mu koda guda ne mu yana muna ciwo. Glory to Ukraine. Na ce la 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 la, ai ban da magana dan faɗi cikin letter ga. Amma Putin ya ba da jawabi titititititi. Akwai jawabin da Putin ya bayar, ba yanzu ganin ka muku ba, na ka muku shi baya, ina cikin wannan video na ku kasance tare da ni. Shine yan jarida suka tambayi Donald Trump kaman ga abin da gwarzo ya zana ya ba Putin, wai open letter ne, amma yana kallon kaman kai too busy kan yaƙin Iran nan, don shi baka samun lokaci, don shi yana son shi da Putin su zauna su kawo ƙarshen wannan yaki. Yace abu mai kyau ne, abu ne mai kyau ne sosai, abu mai kyau ne sosai, don shi in dai sun yi dama abin wahalan da muke yi duka kenan, wannan ya faɗi haka, wannan ya faɗi haka, in dai sun yi su zauna, abu mai kyau ne. To amma wani ɓangare a cikin maganar da Zelensky faɗin nan, da kana so da kaka so baka so, gaskiya ne. 'Yan America da 'yan Europe har gobe sun ta taimakon Ukraine saboda projectin su ne, abin haka ike. Amma mutane ɗaya, biyu, uku da suke da hankali a cikin wanga gidajen majalisa, to amma ba za su sai da komi ba. Wannan da kuke gani kan screenin kun ga sunanta Rep Luna, ita 'yar majalisa ne na America, take zo ta ce cewa kamar wai America ba za su ba da wani kuɗi su ba 'yan Ukraine ba kuma a'a, saboda gwarzo ya kamata ya yadda ya amince da ainihin abin da Donald Trump ya je gaban shi nan, saboda 'yan Russia sun tun yadda da wannan abin nan, amma gwarzo ya ki yadda. Kuma ta ce kamar muddin bai yadda ba, su ba za su approve wani kuɗi daga gidan majalisar America a doki a ba su ba kuma. A karya take yi. Ku duba abin da ya faru. Duk da dai cewa kamar 'yan America sun san kamar 'yan Ukraine na yin corruption, yanzu hakan ga ana cin cases, hatta matan Zelensky corruption case na kanta, abokanan shi corruption case na kansu. Amma tana kare magana, gidan majalisar America mai suka yi? Sun vote suka pass Ukrainian Support Act. Nawa kenan? $9 billion suka doki suka ba 'yan Ukraine jiya kenan. To amma da Putin ya zauna da shugabannin gidajen jaridu, ga abin da suka tattauna a kai, saboda abin da ya kamata mu mai da hankali ne a kai. Putin ya doke su da muhimmanci sosai saboda su ne shugabannin manyan gidajen jaridun. Wai muna saran jin mutane na cewa, musamman gidajen jaridun ku, muna jin cewa kamar wai eh, Russia ya juya saboda 'yan Europe sun ce ba su man Russia, kuma Russia ya juya yana ji da 'yan Asia. Wai ba Russia ya juya yana ji da 'yan Asia ba ne, dama muna ji da 'yan Asia ne, ba yau muka so malaka da 'yan Asia ba. Wani Kamar China, yau alakan da muke da 'yan China ana kallon kamar yau muka soma. A'a, ba yau muka soma ba. Ba kai da ka zabi makotanka ba, a wannan ba kai da ka zabi ba, haka Allah ya dasa shi. Kamar China hakan ga mun jima muna alaka da su, muna share border da China, muna share border da North Korea, mutane ba su sani ba ne. Saboda shi ba mun juya ne muka mai da hankali kan Asia ba, muna dama muna alaka da 'yan Asia, muna alaka da 'yan Europe. Shi 'yan Europe suka ce ba su alaka da mu kuma, don shi ya kamata mu san wannan, mu zana da shi da kyau. Putin ya ci gaba da cewa kamar saboda shi alaka mu ba yau ba ne, mu da 'yan China alaka mu ba yau ba ne, muna alaka mu alaka daban-daban daban. Ya ci gaba da cewa kamar wai kuna kallon kamar banza ne yake kira na old friend, ni kuma nake kiran shi old friend, wato abokina tun da, ni kuma shi ma ina kiran shi abokina tun da. Mu abokanan juna ne, kuma ba muna yi ne saboda mu tunzura wani ko mu sa mu wani takaici ba ne, a'a, wannan shi haka nan ne, muna da abota sosai. Yanzu haka ga zuwa na China ga dukkanin abin da muka san ga saboda abotan da ke tsakanin mu, wanda mu bin duka abin da ke guide mu shine national interest mu. Yana duban interest in China, ni ma na duban interest in Russia, shi mu gama wanga interest ga shi benefit mutanen Russia da mutanen China gaba ɗaya. Sannan an tambayi Putin batun India, shi ke cewa kamar India dai mu muna kallon su kamar reliable partner ne, muna kallon kamar mun yi mu dogara kansu, saboda ba yau ba 'yan West, wato ƙasashen yamma, sun tattakura musu, musamman America, ku daina alaka da 'yan Russia, ku daina sayan man Russia, ku dibiya takunkumi akan Russia duka. Har yanzu ba mu ga wani abu ya sake tsakanin mu da 'yan India ba, don shi 'yan mun yi mu dogara kan India. Sannan an tambayi Putin batun drones da ke fitowa cikin ƙasashen yamma yake shigowa cikin Ukraine. Wani abu da ya faɗi kai ce wannan gaskiya ne, drones ba ƙaramin drones ba, kuma different different ranges, akwai range da ke zuwa nisa, mun san da wannan duka. To amma mu ma muna da air defense systems da ke yi tattare. Muka ce air defense system, ba ma muna nufin ma S-300, balle S-400, balle ma S-500 ma da ba mu taba use ba. Akwai ƙananan ƙananan air defenses da ke yi tattare, muna da tattare wannan duka. Suna su hulgo barrage of drones da yawa, amma mun tare duka ya faɗi. To amma mu idan da mu kai musu hari, suna da abin da ya tare namu, ba su da shi, saboda ba su da hypersonic missile, ba su da cruise missiles. Saboda shi taimako dai suna da taimako, suna samun taimako kan batun drones da wasu ababa. To amma yaƙin nan har gobe muke da kayan yaƙin da muke yaƙin nan da shi. Putin ya ci gaba da cewa kuma amma abin da nake son ku sani ne, mutanen Russia ba wai don muna da kayan yaki ne da mu yi nasara a cikin yaƙin ga ko muke nasara a cikin kowane yaƙin da ya wuce ko ya shuɗe. Abin da ya sa muke nasara cikin kowane yaki ne, kuma wannan da mu yi nasara a ciki, shine kishin da mutanen Russia suke da shi akan kasansu. Sauran ƙasashe ba su da kishi haka nan. Ku duba ayan Ukraine ce sun bi sun kama mutane sun kasu filin yaki. Mu kun ga mun kama wani? A'a, 'yan Russian da kansu ke zuwa su je su zana sunan su je su yaki su ba kasansu. Amma yana da kyau in kara muku wannan information saboda bakin yaƙin nan karkar baki da mun san kamar bakin yaƙin nan na da tsawo sosai. Bakin yaƙin nan karkar baki ɗaya, kowane fanni, kowane ɓangare, 'yan Russia suke tafiya gaba, suna ta tafiya gaba, suna ta tafiya gaba. To amma lokacin ga duka sai Putin bai ga letan gwarzon nan ba fa. Putin ya ci gaba da cewa kamar wai ainihin babban abin da ke damun 'yan Ukraine, babban matsalan shine ainihin mutane, personnels. Ko sun yi su samu kayan yaƙin duk duniyan ga duka, in dai ba su da sojojin da za su yi wannan yaƙin nan, shi dai ba za su yi nasara a cikin yaki ba, kowane yaki. Wannan dimu muna da mutane, ba za su yi nasara cikin wannan ba. Putin ya ci gaba da cewa kamar babban farkon matsalan shine suna zuwa kan titi suna kama mutane, don shi wannan mutanen nan ba suna son su yi yaki ba ne. Don shi kaga wannan mutanen nan da sun zo filin yaki sai su kuma gudu. Putin wai yanzu hakan ga sojojin Ukraine kowane wata kamar 40,000 suke rasawa a wurin casualties, sun ma sun mutu ne ko sun ji ciwo ne. A cikin wannan wata guda gudan nan, waɗanda dama suka ji ciwo sun kuma samu kamar 16,000 su dawo, sannan kuma sun kamo wasu mutane da waje kamar mutane kamar tuma 16,000 ko 15,000. To kaga idan ka gama ka samu kamar 30,000 kenan. To yanzu sun rasa 10,000, don shi kowane shekara duka 10,000, kowane wata duka suna rasa 10,000. Yanzu hakan gama akwai ko case ɗin da aka prepare aka kai gaban kotu cikin Ukraine. In ka tattara wannan case ɗin nan, kamar 200,000 cases waɗanda suka gudu suka bar yaki, aka bi su aka kamo su. Yanzu ya da kai kana dokan mutanen da ba su son su yi yaki, kana yaki kuma kana expect ka yi nasara? Shi aka tambayi Putin, shin kana son ka kawo ƙarshen yaƙin ga ko dai kana dai ba da lip service ne? Shi yake cewa kamar babu makawa, babu shakka, kowa san kan muna son mu kawo ƙarshen yaƙin ga. Bari in ba ku wani labari. Lokacin da muka je muka hadu da Donald Trump daga Anchorage cikin kasan America, Alaska, Donald Trump ya nemi in yadda da wani ababa saboda a kawo ƙarshen yaƙin nan. Wani ababan da ya nemi in yadda nan duka na yadda, amma su da aka kai musu yaddan mun nan ba su yadda da amin yaddan mun nan ba, ba su yadda da abin da mu muka compromise nan ba. Dalilin da ya sake yaƙin nan kenan har gobe. Amma ya kare zai ce wa mutane kamar shi ke son ya kawo ƙarshen yaƙin nan, ni ban son kawo ƙarshen yaƙin nan. Kuma ina kara tunasar da ku.
Lokacin ga duka Putin bai ga letter sannan ba fa. Sannan sun tambaye sa batun Germany da siyasan Germany. Shi ke cewa kaman kun ga abin da ke faruwa cikin Germany, akwai partin, sabon partin da ake kiran shi AfD. Putin na nufin da partin Alice Weidel nan ne. Shi Putin ya ci gaba da cewa kaman wannan partin nan, shekaran jiyan ga da aka yi ratings, partin nan su ke sama tun da aka yi wancan elections nan, partin nan ke sama har yanzu. Amma ba saboda komai ba ne, saboda sun fito da manufansu karara. Manufansu nan abin da 'yan Germany suke buƙata kenan, saboda 'yan Germany na jin jiki, amma 'yan Germany na neman wasu alaka da wasu policies da su wa'yan partin ga su suka zo da shi. Ka duba Christian Democrat da Social Democrat, wancan partin nan gashi yanzu kowa na gudun wannan partin, amma su ne ainihin manyan partin Germany. To ni ba abin da zan zo yin wani prediction ba ne kamar wanda dai ci wannan dai, ban san wanda dai ci ba, ban san yadda da yi ba, da ya murdiya ne wannan ya rage nasu. Ni ba zan je in sa hannuna a cikin election wasu ba. Sannan an tambayi Putin wasu na son su zo su zama mediator, su ma su shiga sakankanin wannan yaki, su ka ƙarshen wannan yaki, wato ƙasashen Europe nan kenan. Shi Putin ya ce kamar ta yaya da su yi wannan? Ta yaya kai kana yaki da mutum da kuma zo ka zama mediator ka kawo ƙarshen yaƙin nan? Ta yaya za su yi wannan? Saboda sun bar ko duk duniya kowa san cewa kamar su suna tare da 'yan Ukraine, su ke yaƙin Ukraine nan. Ta yaya kuma za su juya kansu kuma su zama mediators? Saboda mediator ya kamata ya zama neutral, amma in this situation ku ba neutral ba ne. Don shi ta yaya za su yi haka nan? Putin ya ci gaba da cewa kamar wo sometimes ma in na ji su yana ban mamaki. Wani rana ma mamakin da na sha ne wai evil Russia, wato ku wanga Russia shaidanan ga sun daina ba 'yan European Union mai. Na ce a'a, to wato dukkanin wani laifi duka mu 'yan Russia da dora ma. Yanzu an buga mu kuma an hana mu kuka. Ba mu daina ba 'yan European Union mai ba, su suka daina siye, su suka cut mu off, su suka dibe takunkumai akan mu da yawa daban-daban daban da yawa. Yanzu mu wani abu ne laifin mu kuma? Sannan she fasa ya shiga cikin batun Iran nan, she ke cewa kamar wai saboda yaƙin Iran nan da abin da ke gudana kan Strait of Hormuz nan, abar duk duniya duka kowa manta da abin da ke faruwa daga cikin kasan Gaza da mutanen Palestine. Wai wannan abin nan har yanzu mu matsayin mu abu guda ɗaya ne: in dai an yaka ƙarshen wannan abin nan, shi an samu full fledged Palestinian state, wato a ba 'yan Palestine kasan su, 'yan Israel kuma na da kasan su. To amma wanda ke da ƙoƙari da mutanen Palestine guda kuma su ne 'yan Egypt da shugaban kasan su El-Sisi. Wa ya kamata suna taka rawan gani. Ni dai ban ga wani rawan ganin da suke taka ba, amma tun da Putin ya ce, watakila suna ƙoƙarin da ba mu sani ba. Sannan 'yan jaridan sun tambayi Putin kan batun Nord Stream pipeline. Shi Putin yake cewa kam Nord Stream pipeline nan guda biyu ne: akwai wanda ya bata nan ake ta janin jakan nan, sannan kuma akwai gudan da bai bata ba, shi yana fita Russia har zuwa Germany. Abin da a yi duka duka ne a danna kan push button nan, shikenan shi oil ya fara flow from Russia zuwa Germany. Sani fa mu da su har yanzu akwai agreement tsakanin Gazprom da wannan kamfanin Germany nan da ke suke ansan man nan. To amma yanzu hakan ga abu guda kawai da ya saboda shine political will, saboda politics ya bar 'yan Germany ba su da incin kansu, suna ansan orders from wasu wuri ne. Saboda shi idan yau yau suka je suka zauna gidan majalisa suka ce kamar sun dace cewa kamar sun fara ansan man Russia, da dai danna push start ne, shikenan shi komai ya fara flow. Sannan shi suka tambayi Putin batun jefa kuri'an da ya kamata a yi cikin kasan Ukraine da ba a yi ba. Don shi idan Zelensky dai zai sa hannu kan takarda, idan aka samu dacewa, wani abu da aka yi? Shi ke cewa kamar wannan batun lauyoyi ne. Tun wancan shekara muka ji saiwa kamar da a zo a yi jefa kuri'a gaba da kuma yanzu mun ji shiru, ba a ma maganin shi ma sam, saboda wushi ya dage ya buge yayar. Kuma idan muka je muka duba cikin constitution 'yan Ukraine nan, kowane shugaban kasa duka na da shekara 10 da dai iya je election in ma ya ci kenan. Don shi yanzu Zelensky ya yi shekara na farko, shine shekara 5. Yanzu kuma yanzu bayan shekara 5 nan gashi kuma ya share wani shekara 2 kuma bai yi election ba. Yanzu idan aka zo aka yi election ya kuma ci, dai je shekara 5 ya kara ne shekara 12, ko dai shekara 2 ga da yin ga ya shiga cikin wannan shekara 5? Allahu a'lam, ba mu san da wannan ba. Da shi mu dai mu mun ce kamar ba mu yadda a sa wani ya sa hannu akan takarda shi in mai shin nan legitimate ne. Kuma yanzu hakan gari mu duka mun san kamar Zelensky ba legitimate ba ne, saboda bai jefa kuri'a ba. Sai Putin yake cewa kamar wai yanzu haka abin da ya kamata Zelensky ya yi ne ya bar lawyer su duba ciki, amma ya ma jima Zelensky daɗi saboda yaƙin nan dai zo ƙarshe kenan. Ba mu sani ba ko Russia da su wrap up yaƙin nan ne ko wani abu dai, amma gashi nan Putin ya ce yaƙin dai zo ƙarshe kenan. Sai aka tambayi Putin, yanzu kai fa kana niyan zuwa Har 2036. Shi ke cewa kamar Allah kawai ya sani, Allah kawai ya sani, saboda yau da gobe yana hannun Allah, in ba mutuwa ba, ciwo ko wani abu, komai ya faru. Don shi wannan duka ni na tattara yana hannun Allah ne. Putin ya ci gaba da cewa kamar wai kiyayen da mutanen West, ko in ce shugabannin West, yamma, ƙasashen yamma suke yi ma 'yan Russia nan yana da ban mamaki. Ya ci gaba da cewa kamar inda so samu ne da Russia ya lalace sam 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 a wurin su. A dalilin da yasa suka turo Ukraine kenan, saboda zo ya ci gaba da yaki da mu. Ukraine nan da suka zo suka fara dasa abin da ake cewa Nazism, shi dan Jew ne, amma yana support wayanda suka yi Holocaust. Wanda ya san Holocaust, Second World War, Hitler ya kafa camps daban-daban daban-daban. Akwai camps na 'yan Jews, akwai camps na 'yan Bolsheviks. Yana fama yana kashe su, yana kashe su. Shi da ya so ya kar da wannan kabila ne. To amma kai dan Jew ne, amma kana support sojojin Hitler, har ya zo ya wani reburial. Wai saboda kiyayyen da suke da shi ma 'yan Russia, wai yanzu hakan ga kayan yaki na fitowa duk duniya ne. Tun da aka soma yaƙin ga, kowane wuri a gidan duniya kayan yaki na fitowa, amma ba Ukraine, saboda su yaki Russia. In ba kiyayya ba, menene wannan? Sai suka ci gaba da tambayan shi, amma har yanzu ƙasashen yamma suna maganan cewa kamar kana son ka kai ma 'yan NATO hari, kana son ka kai ma ƙasashen NATO hari. Sai Putin ya ce kamar dukkanin wanda ke wannan tunani, ku tambaye su me yasa Russia da su kai ma ƙasar NATO hari, me yasa, menene dalilin da yasa? Sai suka tambaye shi kan batun uranium enrichment in Iran na wani abu da aka faɗi a kai. Shi ke cewa kamar mu tun 2015 lokacin JCPOA nan mu muka anshi uranium enrichment in Iran nan muka ajiye. Lokacin nan aka samu agreement, 'yan America suka yadda, 'yan Iran suka yadda. Amma yanzu har yanzu kowa san matsayin mu, mun ce kamar in dai ana bukatan wani inda da ajiye ne, mun ajiye. To amma wannan karo Iran sun ce kamar ba su yadda saboda right su ne, kuma gaskiya ne, right su ne, don shi sun yi su ajiye right su ne. Amma abin da ya kamata a yi ne, abu guda kuma da muka suggest ne, ai dama uranium enrichment property IAEA ne. Duka duka abin da da a yi ne, ga uranium na, ga uranium enrichment na, sannan ga uranium processes na, duka ka bar a gani. Amma ba Iran kawai ba fa, in dai an yi ma Iran ya kamata a yi ma America, a yi ma Russia, a yi ma Israel, a yi ma kowa, haka abin yake. To amma har yanzu su parties da suke involve nan su da su decide, wannan ya rage nasu. Suka tambaye shi ana son a yi ceasefire, wato a ɗauke wuta tukunna a zauna yarjejeniya. Shi ce to me yasa da yi haka nan? Wannan yarjejeniyar da muka yi da farkon nan, an yi ceasefire ne tukunna aka zauna aka yi wannan yarjejeniyar nan? A'a, ba zauna an yi ceasefire ba, abin da aka yi ne yan ci gaba da yarjejeniya. Wai an je Anchorage daga Alaska, an je an dace kan wani abu. Zelensky ne bai dace kan wannan abin nan ba. Don shi idan yana son a yi wani ceasefire, a kawo ƙarshen yaƙin nan gaba ɗaya, su ba su da lokacin wani ceasefire da wani siya da wani siya. A'a, saboda ya kamar suna nasara a cikin yaki ne, saboda ya kamar kowane lokaci suna ƙwace filaye ne, saboda ya kamar kowane fuska along the line na ana yin nasara a kansa. Dalilin da ya sa shi da sauran shugabannin ƙasashen yamma suke son a kawo ƙarshen wannan yaki kenan ta hanyar ceasefire, shi su cire ido kamar ba ana yin wani abu ne. A'a, in dai suna son ceasefire, a kawo ƙarshen yaƙin nan gaba ɗaya, shi kowa ya zauna lafiya. Shine me? Shine je ya yadda da abin da aka ajiye daga Anchorage nan. In bai yadda ba, wannan ya rage nashi. Sannan Putin ya ce kamar idan shugabannin ƙasashen yamma na son su zauna da mu lafiya, su fidda wannan ra'ayin da ke cikin hankalinsu kamar su suna son su mulki kowanne, a su fidda shi kan Russia, ba zai yi aiki ba. Sai su zo mu zauna mu dace kan yadda da a gudanar da rayuwar 'yan Europe kar ka baki ɗaya. To amma idan suka saura suna tunanin cewa kamar sun fi wani kaza, sun fi wani kaza, sun kasance kamar yadda suke kasance wanga haka, kai economy su dai rushe, ya lalace. Sannan sun ma Putin tambaya kan batun Oreshnik missile. Shi Putin yake cewa kamar Oreshnik na har yanzu ma kamar ba mu kare ba, Oreshnik har yanzu muna cikin jarabawa ne. Dalilin da yasa inda da mu tura Oreshnik duka so uku muka huda Oreshnik yanzu hakan ga, lokacin da da mu huluga duka muna tura drone wannan site na ya je pick information, ababen da ya capture, dukkanin information da ke tattare da wannan barnan nan da aka yi nan, shi ya kawo mu sai da mu improve shi, saboda gobe akwai lokacin da mu je full rampage da Oreshnik, kuma ya ba mutane mamaki. Sa'annan foreign minister Russia da kuke gani kan screen kun ga, Sergei Lavrov, ya fito da wani magana yanzu hakan ga, in ji shi wai ƙasashen Arab, ƙasashen Larabawan nan da Iran yanzu hakan ga suna neman hanyar sasantawa. Yanzu hakan ga ma da nake muku magana, Saudi Arabia sun fara tattaunawa da 'yan Iran hanyar da a bi a samu zaman lafiya tsakanin su, wato non-aggression pact. Amma wasu ƙasashe ne, ƙasashen yamma, suka ki bar su a samu zaman lafiya nan. Saboda me? Saboda su interestin su. Sergei Lavrov ya ce wani abu ne interestin su? Ya ce interestin su da ya kai su cikin Iran, wannan interest guda guda ya kai su Venezuela. Mun san interestin su ya kai su Venezuela yanzu, saboda mai yasa suka je Venezuela. Yanzu kuma Iran sun te su yi regime change ne saboda su samu mai banza. Amma kaci 'yan America na cewa kamar eh, saboda 'yan Iran na son su yi nuclear weapon ne, saboda 'yan Iran na son na kara uranium enrichment ne, o duka karya ne. Ko saboda 'yan Iran policies su bai nuna cewa kamar suna su yi nuclear weapon ba ko sun yi nuclear weapon ba, ba su yi wannan sanarwa ba. Ya ce mu aje ma batun sanarwa gefe, babu evidence, babu hujja na kwayan zarra da Ke nuna cewa kamar 'yan Iran suna yin nuclear weapon, amma saboda suna bukatan su je garin nan su je su musu sata su bata garin nan. Dalilin da yasa suka fara dibiya wannan magana akan Iran kenan, saboda su samu hujjan da zai kai su cikin kasan Iran su je su aikata abin da suke so su aikata. In ma maganan gaskiya ne, IAEA sun tabbatar mu da cewa kamar Iran sun ce ba za su yi nuclear weapon ba, sannan kuma babu hujja a wurin IAEA kamar Iran na son su yi nuclear weapon. To amma yanzu mu zo kan jawabin da Putin ya ba Zelensky, saboda wannan open letter da Zelensky ya zana ya ba Putin nan, barazana zalla ke ciki, babu wani abu a ciki. Ya nuna ƙarfin Ukraine ne, ya nuna abin da 'yan Ukraine ke yi, ya nuna numbers in Ukraine, duk da dai cewa kamar maganganun da ya fari duka karkab karya ne. Gaskiyan da ke ciki duka duka ne gaskiya ne, ana kawo musu kayan yaki, gaskiya ne shugabannin kasan yamma suna supporting su, gaskiya ne yana son a ka ƙarshen yaƙin nan saboda ana kashe su sosai. To amma kuma bayan wanga ababa guda uku da na faɗi muku ga dukkanin abin da Zelensky zana cikin yaƙin nan karya ne, cikin letter nan karya ne. Ku tuna fa, da farko na faɗi muku lokacin da ake zana letter nan duka, lokacin da Putin ke bada jawabi nan duka, shi Putin bai ji wannan letter nan ba ko bai karanta wannan letter nan ba tukunna. To amma bayan Putin ya karanta wannan letter nan, ya zo ya zauna daga St. Petersburg Economic Forum da shi da sauran shugabannin kasa, shi aka tambaye shi ga letter da Zelensky ya zana, wani abu da aka faɗi kan wannan letter ga. To amma na turo muku video ga, na ka video gan ajiye saboda ku ga yanda demeanor Putin yake da yanda ya fushi lokacin da yake magana. To amma haka fushin Putin yake, ga fuskan shi kamar bai yi fushi ba, amma yayi fushi kenan. Haka fushin Putin yake. Sai yake cewa kamar ai wannan letter ga bai bukatan lokaci na amma bashi lokaci. To amma abin da dan yi ne, dan address sojojinmu da ke bakin yaƙin nan, suke sare mutuncinmu, suke guard the territorial integrity of Russia. Ya ce ya ku sojojinmu, ku wanda muke alfahari da ku, dalilin ku Russia ke kwance cikin zaman lafiya, dalilin ku ake ganin girman mu, dalilin ku kaza, dalilin ku kaza, dalilin ku kaza. Ya jinjina musu, ya ce kamar muna son ku san kamar mun gode da abin da kuke yi, muna alfahari da ku, amma ku ci gaba da yaƙin nan, saboda abin da yake buƙata kenan. To da aka buga hannu aka kare shi, ana kallon kamar Putin ya faɗi wani magana ya kara kai, bai faɗi komai ba. Shi ba ta ran shi, bai ma duban ma crowd, bai duban idon journalist nan. Ku duba abin da ya faru daga baya. Shi yar jaridar nan ta ce kamar wannan jawabin kan gari na nuna cewa kamar ba za ka yarda ka gamu da Zelensky ba, content letter nan ba kama damu da abin da ke ciki ba, don shi ni mun doke shi kamar no, muna jiran wani ba da ka faɗi kan mun doke shi kamar no ko dai. Shi Putin ya duba idon to ya ce kamar wasu fa bai ga wani point dalilin ma da yasa dai kamata ya tanka letter nan ba. Ku kalli wannan video ga.
So we shouldn't be addressing the authors of this letter. The ones to be addressed are our combatants, our soldiers at the line of contact, and I'm addressing them. And I would like to tell them, comrade soldiers and seamen and sailors, admirals, generals, officers, the country's gazes are fixed upon you, the country is proud of you and places its hopes on you. Keep working, brothers.
So I'll take that as a no, that you're not going to meet the author of the letter.
Пока не вижу смысла.
So far, I see no point.
Sannan Putin ya ci gaba da cewa kaman ƙasashen Europe da suke kama ma 'yan Ukraine gindi, suke ba su kayan yaki, suke ba su drones da yawa, suke wanga ta'addancin gannan. Wai shekaran jiya sun je sun ta'addanci, amma wannan karo sun je sun kai hari ne daga Zaporizhia nuclear power plant. Wai kuma da dukkan alamu iskan da ke fura wanda dukkan alamu ya fura je karkaran Europe. Wannan ba data na ba ne, datan Grossi ne, shine shugaban IAEA. Ya zo ya faɗi wannan maganan da don shi suna taimakon 'yan Ukraine in suna tunzura Ukraine, in suna tura keyan Ukraine su je su yi ta'addanci, su yi tunanin kansu, saboda idan suka yi wani ta'addanci babba hakan ga abin ya ka zo ya kare ci su ma su da kansu ya ci su. Sannan wanda kuke gani kan screenin kun ga sunan shi Mohsen Razai, shine babban kwamandan, shine farkon kwamandan IRGC, amma yanzu shine advisor Mujtaba Khamenei, supreme leader. To shi aka zauna da shi interview, ake tambayan sa, shi yake cewa kamar yanzu hakan gari yarjejeniyar na ya hit deadlock. Deadlock shine an saya cak, an rasa ma inda da aje a bi. To amma wai dalilin da yasa aka hit deadlock ne saboda 'yan America suna yi kansu karya ne. Iran sun ce kamar wai su sake musu wannan funds su, wannan kuɗin su na cikin foreign assets na $24 billion, ba wani kuɗi ba ne hannun America da ya kamata su sake musu. Kuma wannan kuɗin ga ba wai kamar bashi ba ne ko wani grant ba ne, a wannan kuɗi arzikin su ne, kuɗin su ne, kuma physical cash su ne da za su sai kayan yaki da shi wani lokacin da ya zo ya saura, da kuma sauran foreign assets su da ke ciki ya tattaru ya zama $24 billion. Mohsen Razai ya ce kamar in dai muddin an sake musu wannan kuɗin ga na nuna cewa kamar okay, akwai hanya sun ya su yadda.
Da America kuma. Amma yanzu haka da wani abu da su yarda da America kuma? So nawa suna yarjejeniya da America, America na fasa wannan yarjejeniya. Wannan ya nuna cewa kuma America sun yi serious a karshen wannan yaki. Kuma wannan interview CNN ne. To she interview wannan ya tambayi Mohsen Rezai kamar baka tsoro idan yakin ga ya soma kuma Donald Trump ya zo fafasa komai cikin Iran, kamar yadda yake cewa kamar ya ka karshen civilization nan? Shi Mohsen Rezai ya murmushi, shi yake cewa kamar idan yakin ga ya continue, ba kuma lift blockade nan ba, sun bude yakin nan, sun yada yakin nan har kan Indian Ocean, wato an wuce Gulf of Oman, a wuce Arabian Sea, a shiga har can kan Indian Ocean. Sannan kuma ya ce an wuce a je kan Mediterranean Sea, an kulle Bab al-Mandeb. Lokacin Donald Trump ya gano cewa kamar ya tafka babban kuskure a rayuwar shi, bai taba kuskure irin wannan ba. To amma da aka tambayi jagaba daga airport ya batun yarjejeniyar nan, yana tafiya da kyau ko ya kuma lalace? Shi ke cewa kamar yarjejeniyar na tafiya da kyau sosai sosai sosai, muna jin daɗi. Shi juya bai ansa wani question ba kuma mun san kamar mutumin ga yana jin jiki. Sannan da Trump ya je hau kan mimbari, ya kai inda da shi ya je taron wasu 'yan gona ne, shi ya ce kamar wai kun ga yakin Iran ga, in ma a kawo karshen yakin ga kan wani takarda kankane, wato yarjejeniya kenan, aka kare an sa hannu akan takarda shi a agree, in ma a kare kan wannan ko kuwa da other way. Wo wannan other way nan shine mawuyacin hali sosai. Wannan kuma mu duka mun san kamar yakin kenan, a ci gaba da yakin nan. Wo in ma haka ko haka ne wo, amma an fi son da a dace kan takarda ne. Ok, ka san wannan kaje ka kashe shugaban su ko kaje ka san wannan kaje ka kashe shugaban su, ka san an ya dace kan takarda kaje ka kai musu yaki ko. Ana cikin haka shi 'yan America suka kai ma 'yan Iran hari. To bayan sun kai ma 'yan Iran hari, sai Iran suka mai da martani. Shi 'yan CENTCOM suka ce kamar wai 'yan Iran su suka fara kawo hari. Martanin Iran nan su in ji su wai 'yan Iran suka fara kawo wannan harin nan. Shi su harin da su suka kai nan, shi suka ce kamar wannan ne martanin harin da 'yan Iran suka kawo musu nan. Kun ga yadda CENTCOM suka ke. To amma in ji CENTCOM wai harin da 'yan Iran suka kawo nan, sun turo drones da missiles guda guda bakwai ne, sun tare shida, wannan ɗayan nan na bi. Karshen article na shi suka zo suka ce kamar wai sun kante duka. To amma in dai kun kante duka, ya an kai da farkon article nan kun ce kamar wai guda guda bakwai ne, amma kun kante guda shida? To amma IRGC kuma sun zo su sake statement, suka cewa kamar wai harin nan ma sun kai shi wuri biyu ne. An 'yan America sun fara kawo musu hari daga Siriki Island, sannan kuma suka kawo hari ne daga Qeshm Island. To amma su da su mai da martani, sun kai martani daga base America da ke cikin Kuwait. Wannan shi ku gani kan screenin kun ga. Sannan kuma sun kuma kai hari daga Fifth Fleet. Fifth Fleet nan na muku bayanin shi a cikin WhatsApp group nan. Duk video sun ga da dama duka na tuturo muku cikin WhatsApp group sun nan duka. Sannan ga wani sabon report kuma ya fito, NBC News su suka fito da wannan report ga wai 'yan Pentagon Defense Industry in America, wai kasan Isra'ila na musu da yake asiri, suna leka musu asiri, kuma suna intrude cikin affairs in America too much, kuma to the highest level. Wai yanzu hakan ga abin ya zo yayi critical. Da an ci abu yayi critical, kasan ya kai matuka. Na ce to me kuke tsammani? She me kuke tsammani? Wasa da dankari shi ke kalasan baki yayi. Wasa da dankari abin kenan, abin da ake muku shawaran kenan, abin da ake cewa ku kiyayen kenan ai. Sannan take kuma sun yi fushi. Interior minister su ya fito da wani report kamar wai shipin su na kan Black Sea, an attack wannan shipin nan kuma an sink shipin nan. Yanzu hakan ga sakamakon shi mutum guda ya mutu, sannan mutane guda fudu sun samu rauni. Wai jirgin ruwa 'yan kama kifi ne, babba ne, amma sun 'yan kama kifi ne. Ya da a yi hakan ga? Ya zo yana complain, ya ce eh ba ga komai ba tukunna, an kuka kama makarya gindi ya kare zo yana cin ku. Sannan gidan jaridan Germany da ake kiransu Die Zeit sun report cewa kamar yanzu hakan gashi Merz, wato Prime Minister ko ce Chancellor Germany, yana shirye-shirye ya zo ya zauna da Putin, yana son ya zauna da Putin, ya fara neman hanyar zama da Putin. Mun ya mu ce kamar watakila 'yan Europe sun fara falkawa kenan. To amma mu duka mun sani irin wautan su nan, falkawan su ce 2097, saboda wautan su nan legendary ne. Wannan report ga ya yadu wurare da yi wato, amma yanzu hakan ga kun san kamar da Germany da UK da France suna son su zo su zauna da Zelensky ranar Sunday su tattauna, wato gobe kenan, su tattauna kan yadda za su yi su bashi kayan yaki, sannan kuma yadda za su yi su dibiya sabon sanctions kuma kan Russia, amma kuma suna kuma son su zauna kuma da Russia a san yadda za ka karshen yakin. Wannan mutane ga sun confuse, na faɗi muku. A nan nan ka karshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda je nisa sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Ni mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi Hausa News Network. Ma'assalam.